Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ba Ahlul Kitabi ba ce. Wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki Fatima. Na san me kike wa kuka. Wannan aure da aka ɗaura tsakaninki ke da Abid ba an ɗaura shi ne don mu ƙuntata wa wani a cikinku ba. An ɗaura ne domin cika wasiyar masoyinki wacce ya bayar kafin komawarsa ga Allah. Kamar yadda Fahad ya faɗa, duk duniya babu wanda zai riƙe ki da amana kamar Abid. Kuma shi ya fi cancanta ya aure ki domin shi ɗin jinin Fahad ne, shi zai fi kowa kulawa da ke a matsayinki ta amanar ɗan uwansa a gare shi. Zai fi kowa sanin ciwonki da ƙimarki. Na yi imani da za ki fi jin daɗin zama da Abid fiye da yadda za ki ji idan wani kika aura. Ki yi haƙuri ki rungumi wannan aure da amana. Ki yi biyayya ga wasiyar masoyinki. Ina da tabbacin za ki yi alfahari da Abid insha Allahu. Babu komai Ummi, na miki alƙawarin zama da Yaya Abid da amana duk da hakan na da matuƙar tsauri a gare ni. Sai dai in har ina son na yi albarka dole ne na yi muku biyayya irin wacce zan ma iyayen da suka haife ni domin matsayin iyaye kuke da shi a gare ni. Da Fahad bai bar wannan wasiyar ba, ku kuka bijiro min da ita, to tabbas zan aure shi don na yi biyayya a gare ku ko da raina ba ya so, domin ku ɗin alherinku a gare ni ba shi da iyaka. Fata na Allah ya sa hakan ya zama alheri a gare mu gaba ɗaya, shi kuma Fahad Allah ya masa rahama ya sa aljannar Firdaus ta zama makomarsa. Tana gama faɗin hakan ta fashe da kuka, rungumo ta Ummi tai tana bubbuga bayanta. A ranta tana jinjina ƙarfin imani irin na Fatima da tawakkali. Yarinya ƙarama sai zurfin tunani. Ba ƙaramin tausaya wa yarinyar take ba saboda abubuwan da rayuwarta yake ɗauke da su marasa daɗi. Allah ya miki albarka, ya sa ki gama da duniyar nan lafiya. Ya dawo da mahaifanki kan tafarkin gaskiya. Ya sa wannan aure ya zamo muku hanyar shiga aljanna. Amin, ta faɗa a hankali cikin shashsheƙar kuka. Zinat ma kukan take yi a gefenta. Minat tana ajiye wayar Abid ya shigo ɗakin barcin nata. Suna haɗa ido ta sake fashewa da wani kukan ta faɗa gado. Da sauri Abid ya ƙaraso ya zauna a bakin gadon, jin kukan Minat yake yi har cikin ranshi domin maganar gaskiya yana son matar shi. Duk da ba wani kyautata masa take yi ba, shi dai yana tsananin son Minat ɗinsa saboda irin ƙaunar da take masa ita ma. Don Minat love ɗin kawai ta iya amma ba a iya kyautata wa miji ba, don ba don yana mata jan ido ba. Wani lokacin da tsiyar da Minat za ta yi a gidan Allah ne kaɗai ya san iyakarta. Ita ba girki wa miji, ita ba gyaran ɗakin miji ba, balle wanke inner wears ɗinsa, domin idan ba tattara kayansa ya yi ya wanke ba haka za ta jibge su a toilet ta jiƙa su. Ita ba ta wanke ba, ita ba ta bar su a bushe ba. Don a baya ta fara haɗawa a kayan wankinsu da masu wankin gidan suke yi. Nan ma sai da aka yi uwar watsi kafin ta daina. Ta fara wankewa kamar gaske amma da ke abin ba a jininta yake ba. Ba ta daɗe ba ta watsar, sai dai ta lanƙwashe ta ce ta gaji. Ita bayanta ciwo, hannunta ne, gobe kai, jibi ciki, kullum kwanan duniya da irin complain ɗin da za ta kawo don kar ta yi masa wankin. Don rashin kunya kuwa irin ta Minat, tana ganin zai wanke nasa, za ta ɗebo nata ma da ta jibge su suke ta tsami a toilet ɗin da sai ya fi wata ba a wanke ba. Ta jibga masa ta kalallame shi da daɗin baki, haka zai haɗa ya wanke musu ya wanke toilet ɗin kafin ya wanka ya fita gurin aiki. Don Abid ya tsani ƙazanta ko kaɗan, idan ma ya ce ba zai wanke ba, ƙyanƙyamin gurin zai hana shi sakat, don wata ran ma zai iya amai. Hatta ɗakunan baccin su Minat ba ta son gyarawa, sai dai ta sa masu tsaftace gidan su gyara. Duk da Abid ba ya so amma haka yake ta haƙuri da ita, kuma bai taɓa sa abin a ranshi ba balle ya ji haushinta saboda ƙaunar da suke wa junansu. Ba yadda Abid bai yi da ita ba akan ta dinga dafa masa abinci da kanta amma fir ta ƙi, wai ita bata saba girki a gidansu ba. Shi ko ganin bai saba da cin abincin 'yan aiki ba ya sa suka koma cin abinci a cikin gidan gurin Ummi. Daga Ummi har Abba babu wanda ya taɓa magana akan hakan a cikinsu domin su irin surukan nan ne 'yan ba ruwanmu. Sun zuba musu ido ne kawai, a cewarsu idan Abid ya gaji da kansa zai nemo mafita wa kansa. Fannin jaraba kam da fitina ita ce lamba ɗaya, domin nan ta fi ƙwarancewa da ƙwarewa kamar don haka aka halicce ta.
Ba kuma hakan take samun nasarar warwarewa Abid da kuma hakan take samun nasarar warwarewa Abid notunan ƙwaƙwalwa, shi ma kuma idan ta masa iskanci ta hakan yake hora ta, don ya san yadda hakan yake dama mata lissafi kuma ba za ta iya jurewa ba. Lallai za ku yi bayani. Hannayensa masu taushi ya sa ya ɗago ta daga rubda cikin da ta yi, ya ɗaura kanta a kan cinyarsa. Ya fara shafa mata baya, ƙara narkewa ta yi a jikin shi tare da sakin wani kukan kisa da munafurci. Janyo ta ya yi gaba ɗaya ya ɗaura ta a kan cinyarsa tare da rungumo ta tsam a jikin shi, hura mata iska ya fara. Jarababbiyar kam sai ga shi kuka ya ɗauke cak. Ajiyar zuciya take saukewa na munafurci. Jin ta dakata da kukan ya sa Abid ya ɗago fuskarta. Ya fara magana a hankali cikin sigar lallashi. Haba my Minat, me yasa za ki ɗaga min hankali? Kin san jin kukanki nake yi tamkar ruwan dalma a zuciyata. Ba zan iya jurewa ba, ki yi haƙuri da hukuncin da iyayena suka yanke a kaina. Na san da ciwo, kishiya rana tsaka, amma kin san idan ba iyaye ba duk duniya babu wanda ya isa ya yanke min wannan hukuncin. Ki taimake ni na yi biyayya wa iyayena domin samun tsira duniya da lahira. Na miki alƙawari zuciyar Abid naki ne. Surely my heart is belong to you only. Ba zan iya haɗa ki da wata mace a zuciyata ba. I love you so much and nobody can stop me from loving you. Nobody. I promise you this. Please help. Do me a favor, please, kar ki ɗaga hankalinki, shi ne samun nutsuwata. Gaba ɗaya ya gama kashe Minat da kalamansa da muryarsa da take fita kamar ta ɗan maye. Cikin kissa da kisisina ta ce, "Iyayenka iyayena ne Abid, dole na baka dukkan goyon baya wajen yi musu biyayya. Ita kaɗai ce hanyar da zan nuna maka tsantsar ƙaunar da nake maka. Kukan da ka ga ina yi ma kishinka ne ya min yawa Abid, ba zan iya jure ganinka kana rayuwa da wata mace a matsayin matar aure ba." Sai kuma ta fashe da kuka, ɗago fuskarta Abid ya fara ba ta wani zazzafan kiss. Kaf iyalan gidan sun hallara a falo banda Fatima da Zinat. Ba yanda ba ta yi da ita ba ta fito su je su ci abinci ta ƙi, sai da Daddy ya kira ta a waya ya ce ta same shi a falon ƙasa. Ba ɓata lokaci kuwa sai ga ta ta fito cikin tafiyarta ta ƙara sanyi. Cikin tafiyarta da ta ƙara sanyi bayan rasuwar Fahad har ta ƙaraso ta zauna kusa da Zinat. Banka mata harara Minat ta yi. Ta faki idon mutane ta maƙale jikin Abid kamar za ta koma cikinsa. Ko kunyar idon iyayensa ba ta ji, sai kwarkwasa take yi wai ita mai miji. Sai da suka kammala cin abincin sannan Abba ya calling attention ɗinsu sannan ya fara magana. Alhamdulillah. Na yi farin cikin samun damar da na yi ta zartar da wasiyar Fahad kamar yadda ya buƙata. Ina roƙon Allah ya ji ƙanshi da rahama. Amin duk mazauna falon suka ce sannan ya ci gaba da magana. Abid, kamar yadda ka sani ni mutum ne da ba na son yin nisa da iyalaina. Duk da a yanzun mata biyu ke gare ka, ba zan amince maka ka bar gidan nan ba domin ba zai yiwu na sakar maka ragamar rayuwarka yanzun ba saboda kana buƙatar sa ido. Har yanzun kai yaro ne domin rayuwar ba yau ake ji ba, gobe ce abin jimami. Idan har na ga yanayin zaman naku ni da kaina zan baka damar komawa gidanka. Ina so ka fara gyaran ɗayan ɓangaren da yake sashinka. Ka tabbatar komai ya kammala cikin ƙanƙanin lokaci, ba zai fi nan da sati 2 ba zan baka matarka. Insha Allahu. Amma ban san ko kana da magana ba, za ka iya faɗin ra'ayinka kai ma in har akwai, ƙofa a buɗe take. Babu komai Abba, duk abin da ka ce ni mai biyayya ne a. To Allah ya muku albarka. Juyowa Abba ya yi ya kalli Fatima da kanta yake sunkuye. Fatima, kin ji hukuncin da na yanke ko? Ko kina da magana? Ɗan ɗago da kanta ta yi ta kalli Abba sannan ta sake sunkuyarwa. Ba komai Abba. Kin tabbata Fatima? Eh insha Allahu Abba na tabbata. Ba komai. To na gode, Allah ya miki albarka ya ba ku yaran da za su muku biyayya. Amin Ummi ta ce tana kallon Fatima da ta ƙara sunkuyar da kai. Zaune Anty Munira take a gaban Malam Aruguza wanda ya tarwatsa auren mijinta da yarinyar da ya yi niyyar aure. Malam, to ka ji abin da yake tafe da ni, ni ba ma a tarwatsa auren ne kawai burina ba.
Babban burina shi ne ko nan gaba ma a cire masa son wata ‘ya mace da aure ma kwata-kwata bayan Minat. Don wallahi yadda uwarmu ba ta zauna da kishiya ba haka mu ma za mu rayu. Za mu yi rayuwa wallahi ba kishiya. Ko sha'awar wata mace ma a cire masa malam. Dariya malam ɗin ko na ce bokan ya ƙyalƙyale da shi har da buga cinya sannan ya ce, lallai yarinya kin kawo kukanki gurin da za a share miki hawaye. Ke kanki shaida ce a kan aikina. Ba mu taɓa aiki aka samu tangarɗa ba, don haka za mu miki aiki iya aiki, amma fa da kuɗi sosai. A haba malam, ai idan dai kuɗi ne kai ma ka san ba ni da matsalar su, ni dai aiki ya yi kyau, a samu biyan buƙata. Don wannan kar ki damu. Yanzu abin da za a fara buƙata domin fara gudanar da aikin za ki nemo. Kamar me kenan malam? Duk inda yake a duniyar nan zan nemo, matuƙar kuɗi suna aiki. Abu na farko dai ki samo mana baƙar jaka da baƙar alade da fatar jaɓa. Idan dai har kika samo waɗannan aka miki aiki, to ko a manne suke ba ma aure ba sai sun rabu. Amma za ki ba da miliyan 1.
Gyara zama Anty Munira ta ce, Malam, miliyan 1 ai ba a bakin komai yake ba, sai dai waɗannan tarkacen kuma gaskiya idan da hali zan biya ka ka sa a nemo mana, don zai min wuyan samu. Kar ki damu Hajiya Munirat, ki ƙaro 200,000 a kan waɗancan kuɗin. Zan sa aljani ɗan maƙyasu ya nemo miki. Ki kawo da gaggawa sai a fara a kan lokaci. Yanzu ma malam ba don ba ka karɓar cek ba da a nan zan baka kuɗin, amma zuwa gobe da sassafe za ka gan ni da kuɗin. Ka fara aiki kawai malam. Yawwa Hajiya, shi yasa nake son aiki da ke, akwai ki da himma. Komai da gaske kike yin sa, ina zuba idon isowarki a goben. To malam, ni zan wuce, sai ka gan ni goben. Biya-biya haka Anty Munira ta yaɓi ciki ta bar gidan Malam a ruguza. Ni ko Mairo na ce dama zuwa gidan boka hauka yake sawa ne ko mushirika? Da ni ban ga alamar hankali a nan ba. Zaune Tima da Aisha suke a cikin ɗakin Tima, dukkansu sun zuba tagumi, da ka gansu za ka gane suna cikin damuwa. Zame tagumin Aisha ta yi ta ce, gaskiya kina cikin tsaka mai wuya Tima, domin ba ma auren Abid ɗin ne matsalar ba. Babban matsalar ita ce Minat, domin wallahi sharrin su Minat ba kaɗan yake ba. A kan kishiya ina da tabbacin za su iya kisan kai domin ba su da imani. Wai a hakan ma Minat ɗin ce ta fi sauƙin kai a yaran Hajiya Baraka. Da sauri Tima ta janye tagumin da ta yi, ta zaro ido tare da dafa ƙirji ta ce, kisan kai Ishat? I, kisan kai Tima, wallahi akan kishiya babu abin da ba za su yi ba. Babu abin da zai hana su aikata hakan. Ga mugun asiri, akwai wata yarinyar maƙwabtanmu da za ta auri mijin sista ɗin Minat ɗin. Na rantse miki ƙarshe yarinyar nan kusan hauka ta yi. Iyayenta ko da suka ga za a hallaka musu yarinya tuni suka mayar masa da sadakinsa da kayansa. Kuma ina tabbatar miki da ba su fasa auren ba, sai dai yarinyar ta mutu. Dan sun sha aiko musu da munanan furuci cewar su ‘yarsu za ta yi hauka ko ta mutu. Ni na rasa yadda aka yi suka amince Abid ya auri Minat.
Duk da bata kai sauran yaran gidansu mugun hali ba, amma akan kishiya babu abin da ba za ta yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin gani ko Ishat? Kin ga abin da mutuwar Fahad zai ja min ko? Yanzu da yana raye da yaushe za a haɗa ni da ƙarar kwanata. Sai kuma ta fashe da kuka cikin ƙarfin hali Aisha ta ce, ba na son ki dinga sako Fahad cikin ƙaddararki. Kar ki bari shaiɗan ya yi wasa da imaninki. Ki dawo cikin hankalinki da tunaninki Tima. Shiru ta yi na wani lokaci kafin ta ci gaba da magana, Tima, na miki alƙawarin zan taimaka miki ta yadda ko shaiɗan Minat za ta turo miki ba sihiri ba, wallahi sai dai ya koma, don ba zai taɓa samun nasara a kanki ba. Da mamaki Tima take binta da kallo sannan ta ce, ban fahimci maganarki ba Ishat. Kina nufin wai kina da hanyar da za ki ɗora ni a kan wadda cutarwar da Minat ba zai shafe ni ba? Tabbas insha Allahu taimakon da zan miki zai hana duk wani shaiɗani damar cutar da ke, amma da sharaɗi. Wane irin sharaɗi ne wannan Ishat? Sake damƙe hannunta Ishat ta yi ta ce, ina so ki min alƙawarin za ki miƙa wuya wa wannan auren. Ki min alƙawarin ba za ki ba wa Minat damar da za ta gano wata ɓaraka tsakaninki da Abid ba. Domin ita kishiya dama ɗaya kawai take nema. Idan kika sake ta samu to wallahi kin kaɗe har ganyenki. Ki min alƙawarin za ki rungumi Abid da zuciya ɗaya a matsayin shi na mijin da Allah ya zaɓa miki. Kallon ta Tima ta yi tsawon lokaci bata ce komai ba. Ina jin ki Tima, kin yi shiru.
Ajiyar zuciya Tima ta sauke sannan ta rufe ido ta ce, na amince Ishat, ko ba za ki bani taimakon ba ma, ai dole na yi biyayya wa Abid. Don ba zan iya ja da Islam ba ko da akan abin da ya fi haka tsauri ne. Tausayinta ne ya kama Aisha, ji take kamar ta yi kuka amma ba ta son ta ɗaga mata hankali. Ki kwantar da hankalinki Tima, insha Allahu babu abin da Minat za ta iya miki idan kika riƙe addu'o'in da zan baki. Sa hannu ta cikin jakarta ta ciro wani ɗan ƙaramin littafi mai suna Addu'a'u minal kitabi was sunna tare da wata farar takarda. Kin ga waɗannan addu'o'in ba na taɓa rabuwa da su duk inda zan je, domin addu'o'i ne na karya sihiri da rigakafin su wanda za ka yi kafin aukuwar sihiri a gare ka. Tun da yanzu alhamdulillah kin iya karatun Larabci, na san za ki iya karantawa da kanki. Tunda ke ba sihiri aka miki ba, to ba sai kin buƙaci ganyen magarya ba, ruwan zamzam kawai is okay. Ki haɗa ruwan zamzam da na sama ko na rijiya guri guda sai ki karanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.